Sai addu'a ta 100 daidai. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, cikin addu'o'in da za a kwanta bacci. Duk wanda zai kwanta bacci, malam, akwai buƙatar ya karanta ayatul kursi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Abu Huraira shi rawaito wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Mun fassara ayatul kursi cikin karatukan da suka gabata. So wannan ayatul kursi tana cikin aya da Allah ya shar'anta ko Annabi shar'anta a karanta an za a kwanta bacci, kuma ita ce a'azamu aya fil Qur'an. Duk Qur'ani ba aya da ta kai wannan, ba yawa ba, girma da matsayi a wajen Allah. Ayatul kursi, dan Annabi an tambaye shi da kansa yake cewa mafi girman aya a cikin Qur'ani ayatul kursi. Ya koya wa sahabbai ce su riƙe, ka haddace ta, matarka ta haddace, ƴaƴanka ma su haddace. Asalin hadisin Abu Huraira yake cewa manzo Allah ya wakilta ni sallallahu alaihi wasallama in yi gadi, in kiyaye, in tsare zakkar da ake tarawa ta Ramadan. Sai wani mai zuwa ya zo mun da daddare, sai wani yake zuwa, sai zo ya rinka ɗiba cikin kayan zakkan nan, kayan abinci ne na zakka da aka tara, sai ya rinka kwacewa yana ɗiba. Sai in kama shi, sai in ƙwace. Idan na ƙwace sai in ce da shi, to zan fa kai ka gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce Abu Huraira, don Allah ka ƙyale ni, inni muhtajin, ni mutum ne mabukaci, na cikin wani hali ne, shi sa na zo nake dan ɗiba, amma dai ba zan dawo ba, amma kai mun afuwa yanzu ka bar ni, saboda alayya iyali, iyalun wali haja, ga nauyin iyali, ga buƙata, ka ƙyale ni, ina da buƙata shadida, ba zan sake dawo ba. Abu Huraira ce sai na ƙyale shi, yayi tafiyarsa. Na wayi gari na je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nake ba shi labari, ko kuma ma a wannan riwaya yake cewa kafin ma in bawa Annabi labari sai manzon Allah yake cewa, ya Abu Huraira, ka yi bako da daddare jiya ko? Ka duba wahayi, annabi munabba'un bil wahyi. Ya labarin bakonka, ya labarin mutumin da ka kama ɗin nan jiya, ya kuka kare da shi? Sai Abu Huraira ya yi mamakin wannan abu, ya ce to ya Rasulullah, ya zo dai yana ɗiban kayan abincin nan, kuma na ce masa ya bari, kayan ka ne ajiya ka bani, kula da shi ka bani, kayan baitul mali ne, ya ce yana da iyali, yana da nauyi, don Allah in ƙyale shi, in rabu da shi. Ya nuna bukatarsa, na tausaya masa, na ƙyale shi. Sai Annabi ya ce ka ƙyale shi ya tafi? Ya ce to amma fa zai dawo, gobe ma zai dawo. Ya ce amma inna sayauд. Abu Hurairah ce naje ina fakonsa, na koma da daddare, na tsaya, na tsaya daidai inda nake ganin zan gan shi, na fake shi. Ina cikin wannan yanayi sai ga mutumin nan naka ya daɗa lallaɓowa, sadaf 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 sadaf, ya zo zai daɗa ɗan kayan nan ya ɗiba ya tafi. Sai da ya gama lodawa ya ɗauka, sai na kama shi, sai na ce ba ka ce ba za ka sake dawowa ba, yanzu ba kai ba ne ba? Shi don Allah kai haƙuri, ina da iyali wallahi, ina cikin halin buƙata, ina cikin talauci, ka taimaka mu. Abu Hurairah ce sai na kai ka gurin Annabi. Ya ce don Allah ka bari, kar ka kai ni, yanayi ya samu na zo nake ɗaukan abun nan ɗauka. Abu Hurairah ya ƙyale shi, ya ce masa na yi maka alƙawari ba zan sake dawowa ba. Abu Hurairah ya ce to je ka, duba tausayi fa. Ya ƙyale shi. Washe gari yana koma, Annabi ya ce ya labarin mutumin ka? Sai Abu Hurairah ya ce ya fa dawo fa. Sai Annabi ya ce ba na ce ma zai dawo ba, to gobe ma sai ya dawo. Ya ce gobe ma zai dawo. Shikenan sai Abu Hurairah ya ce sai na je na daɗa fakwas, ina ga ikon Allah, zai dawo mutumin nan ko bai zai dawo ba? Ya ce wallahi sai gashi ya sake dawowa. Yana dawowa ɗin nan karo na uku kenan. Na ce ni fa sai na kai ka gurin Annabi, abun nan naka ne ya wuce ka'ida. Ka ce kana da kaza, kana cika, ka ce ta zamu annaka la ta'ud, cewa ba za ka dawo ba, summa ta'ud, kuma ka sake dawowa. To gaskiya yau ba zan sake ka ba sai na kai ka gurin Annabi, tunda sata kake zuwa kake mana. Sai shi wannan mutumin sai ya ce Abu Huraira, ƙyale ni, zan koya maka wata addu'a mai muhimmanci, zan koya maka wani abun da zai amfane ka, kuma in dai ka yi shi to za ka samu kariya da ni da makamancina. Addu'a ce mai muhimmanci, idan ka zo za ka kwanta to ka karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum har zuwa ƙarshe, ayatul kursiyu. Ya karanto masa ita malam tun daga farko sai da ya dire masa ita har ƙarshe. Ya ce fa innaka lan yazala alayka min Allah hafiz.
In dai ka karanta wannan da kai da dukiyarka, to insha Allah Allah zai turo maka dan gadi na musamman mai gadinka, mai tsaronka, tunda dai ka karanta. Kuma wala yaqrabuka shaytanun hatta tusbih. Duk wani shaytani in dai ka kwanta ka karanta ayatul kursi nan, to bai zai kusance ka ba haka wayi gari. Abu Hurairah ce ka, amma na gode ƙwarai da gaske. Sai ce to je ka. Eh, ya ƙyale shi kurin ya tafiyarsa. Yana komawa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda da mu kullun ne sai an je gurin Annabi. Yace Abu Hurairah, manzo Allah ce ya Abu Hurairah, ya labarin mutumin ka? Sai Abu Hurairah ce ai wallahi sai da ya dawo. Ya dawo ya daɗa ɗiban kayan nan, na kama shi na ce zan kawo shi wurin ka, wallahi ya gaya mu wani abu mai amfani, na ce zan zo in gaya ma ya manzan Allah. Ya ce dan ya koya mun wani ilimi na karu da shi. Ya ce me ya koya ma? Ya ce ai ayatul kursi ya koya mu. Ya ce kaza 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 ma zan samu kariya da tsaro inda ina karanta ayatul kursi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da Abu Huraira, amma innahu sadaqaka, gaskiya ne abin da ya gaya maka gaskiya ne, amma wa huwa kadhub, shi kuma makareci ne. Wannan dai bayanin ya ma gaskiya, amma sauran al'amuran sa makareci ne. Kaga ƙaryar da ya ma, ai ya ce ba zai dawo ba, ba zai dawo ba, zai dawo ba, kuma ya dawo, amma wannan bayanin gaskiya ne. Sai manzo Allah ya ce da Abu Hurairah, ya ce ta alam man tukhatib, ka san waye kai ta magana da shi kuwa munzu salata layalin, kwanakin nan uku da suka wuce wannan mutumin? Abu Hurairah ce ni ban sani ba, ni dai na ga mutum yana zuwa kawai, talaka miskini. Manzo Allah ce zalika shaytan, wannan shine shaydan, shaydan dai da ake faɗa, shaydan to shine ya rikida ya zo da sifar dan adam kuka yi ta wannan abun da shi. Shaydan, shaydan. Abu Hurairah yayi mamaki, ce shaydan ne wannan, da ya sani da ya mai kaza masa kaza masa kaza kenan. Kaga wannan yana nuna mana ashe shaydan yana iya rikida kenan, ya zo da wata sifa ya halakar da kai, ko ya maka ƙarya, ko ya gaya ma magana da ba haka ba ne kuma ka yadda. Shine amfanin bin diddigi da bincike duk lokacin da labari ya zo. Wallahi wani mutum ne ya zo ya ba mu labarin nan, hai ba ƙarya ba ne, wallahi nan muna zaune mu ba mu san shi ba ma ya zo ya faɗa. Wataƙila shaidani ne kuma, ko ya je ya bayyana a jikin wata katanga ya zo da hoton wani shehi ko wani akaram kalla, ko ba ka ba ne. Ai din misali ne zai iya ɗauka. Wallahi tallahi ya ce maka wani bawan Allah ne, wani wali ne. To abin da nake so ku gane ya koyan uwana, shedan kansa ya san muhimmancin ayatul kursiyu, amma yau akwai musulmin da ba su san ma me ayatul kursiyu ba. Allah, wani wallahi ka ce ma ayatul kursiyu wallahi bai santa ba, sunan ma bai sani ba, saboda bai da alaka da ita, ballantana kuma a ce ya karanto ta fa bai santa ba. Sannan abu na biyu, za a iya samun mutum makaryaci amma a wasu maganganun sa ya gaskiya, to sai ka ɗauki gaskiyar ka ban masa ƙaryar. Yanzu duba dai shedan, a ce saboda shedan ne ya faɗi magana ba za a ɗauka ba ko? To wannan magana annabi ya ce sadaqaka, gaskiya ya gaya maka, amma fa ko ka zuba makareci ne. So ya koyan uwana, mu riƙe wannan ayatul kursiyu, tana da alheri, tana da amfani. Kaga ai ya san ita ce take maganin sa. Mana ya gaya Abu Huraira, in baka son sake dawowa to in zaka kwanta ka karanta waɗannan. Malam daga nan abun sai ya zama sunna, duk sahabbai kowa haka yake, ‘ya'yansu in za su kwanta ai musu ayatul kursiyu a shafe su tas, ko kuma su in za su kwanta su karanta ayatul kursiyu. Wannan yana da muhimmanci mu kula da wannan ayatul kursiyu, sirri ce, za ka samu kariya idan ka riƙe ta, insha Allah ka riƙe babban makami maganin abokin gaba. Wannan riwaya ce sahihiya ingantacciya wadda malaman hadisi suka rawaito ta, riwayar Imam Bukhari, babu kura a kanta, kuma Abu Huraira ne rawaito daga manzon Allah.